Akwai wata magana ta harkar sha'anin aikin haji. Ya kamata a ce a rinka faɗakar da waɗanda suke jagoranci, a rinka ba su shawara ko a ilmantar da su. Saboda haka nake jinjinawa Sarki Abdallah, Allah ya jaddada masa rahama. Ina ma dai shugabanni za su rinka yin haka. Tara ministocinsa yake ya zauna da kujera, a ɗauko malami a ce gaya mana mai Allah yake so, gaya mana mai Allah baya so. In malami ya tsaya fadanci da shi da Allah. To ai kaga shi malami aikinsa kawai karatu da karantarwa, su kuma aikinsu jagoranci. To in aka haɗa biyu to sai komai ya tafi daidai. Aikin haji ibada ce wacce take ƙunshe da alkhairai masu yawa. Daga cikin alkhairan da ke cikin aikin haji akwai inganta tattalin arziki. Wannan wanda bai yi karatun addini ba bai san da haka ba. Kamar yadda ainihin wato ɓannar da COVID-19 ta yi, ta yi shi ne saboda ba a samu aiki da ilimin da manzon Allah ya sanar da duniya ba. Da duniya ta san abin da manzon Allah ya faɗa a kan cuta mai yaɗuwa COVID-19 da ta zo, ta'adin da ta yi ba ta yi ba. To aikin hajji yana daga cikin aikace-aikace waɗanda suke inganta tattalin arziki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa tabi'u bainal hajji wal umrati fa innahuma yanfiyani al-faqra wadh-dhunub kama yanfil kiru khabath al-hadid wadh-dhahab wal-fidda. Ku rinka bibiyarwa tsakanin aikin haji da umra, ma'ana ku rinka yawan zuwa aikin haji, ku rinka yawan zuwa umra. Su biyun nan suna kankare zunubi da talauci, kamar yadda akarau yake kankare tsatsa ko datti na bakin ƙarfe ko zinare ko azurfa. Saboda haka kaga idan an fahimci wannan, da za a sauƙaƙe wa alhazai su je da yawa, to tattalin arzikin kowace ƙasa wacce ta yi wannan wallahi sai ya ƙaru. Amma idan ba a yi ba, to ba za a samu wannan ba. Saboda haka nake kira ga musamman ƙasashenmu, jihohinmu na arewa, musamman wannan gwamnati tamu, shugaban ƙasa da mataimakinsa, ba abin da za a layace musu game da addini, tunda dukkansu musulmi ne. Saboda haka muna daɗa roƙo a madadin musulmi da ko musulunci a kan sha'anin aikin haji, a taimaka wa waɗanda za su je aikin haji, a ƙara sabsade ko kuma a yalwata sabsadin ɗin da gwamnati ta yi a kan dala wacce za a baiwa waɗanda za su je aikin haji. Wannan idan aka yi, to an lallashi Allah, kuma an yi jalabi, an nemi Allah ya ƙara inganta tattalin arzikin Najeriya, Allah ya ƙara inganta tattalin arzikin. Allah ya sa kuma wannan kira ya isa inda ya kamata ya je, mu ji cewa an taimaka wa aikin haji, an taimaka wa alhazai, da abin da aikin haji zai yi sauƙi, da abin da zai sa adadin alhazai su ƙaru bana a Najeriya. Domin aikin haji bana yana buƙatar kulawa ta musamman daga shugabannin ƙasashe da kuma gwamnatoci. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ja'ala Allahu al-ka'bata al-bayta al-harama qiyaman lin-nas. Wannan aya idan ka bi abin da malamai suka faɗa a kanta, tana nuna cewa aikin haji yana daga cikin zaman lafiyan duniya. Zuwa aikin hajin mutane to yana daga cikin zaman lafiyar mutane a duniya. Domin kuwa wannan Ka'aba da Allah ya aje ta ƙiyaman ne linnasi, ma'ana shine samuwar mutane, shine zaman lafiyar mutane. Saboda haka da zaran an ce an yi saku-saku da Ka'aba, to zaman lafiyar mutane yana tangal-tangal. Da zaran an ce ba za a kula da zuwa Ka'aba ba, to kamar an tsokani Allah ne. Saboda haka muna daɗa kira ga duk waɗanda abin ya shafa, a taimaka wa aikin hajji na bana na Najeriya, a taimaka wa ainihin wato alhazai bana na Najeriya, ta yadda za mu samu adadin alhazai da yawa, ta yadda za mu samu alhazai sun samu sauƙin gabatar da aikinsu na haji. Allah ya karɓi ibadar mu gaba ɗaya. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam salati, shi ma yana yi, ya kai ci mala'iku da mu'minai su. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin كما صليت ورحمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم انصر الإسلام والمسلمين ودمر أعداء الدين واكتب السلامة والعافية لعبيدك المؤمنين. اللهم أهلك الذين كفروا من بني إسرائيل واجعل أموالهم وذراريهم غنيمة للمسلمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. استغفروا الله يغفر لكم واذكروه يذكركم وقوموا إلى الصلاة يرحمني ويرحمكم الله.